Idan kaga Allah ya baka duniya, kada ka ɗauka wannan alama ce ta Allah ya yarda da kai. A'a, Allah na ba da duniya ga wanda ya so da wanda bai so ba. Ƙaruna, wanda ya fi kowa kuɗi a tarihin ɗan adam, duk su Dangote ba su wuce su zama kashiyar ga Ƙaruna ba. Wa atainahu min al-kunuz, Allah ce ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa. Mun bashi arzikin da makullan taskokin ƙarfi majiya ƙarfi ke ɗaukar buhunan makullan sito-sito na arzikinsa. To amma shi ne ke cewa inna ma utitu ala ilmin indi. Ni Allah ya yarda da ni ne shi yasa ya bani. A'a, Allah na ba da duniya ga wanda ya so, yana ba da ita ga wanda bai so ba, amma baya ba da yardarsa sai ga wanda ya so. Ya kai dan uwa musulmi, zaka iya tambaya ka ce to ya zan yi in samu yarda Allah? Na farko ka san Allah. Duk sanda iliminka game da Ubangiji ya haɓaka, zaka ƙara samu yarda da Allah. Sannan cikin hanyoyin samun ilimi ga Allah akwai nazarin sunayen Allah da ayoyin Allah. Duk ayoyin da ke ƙarewa da sunan Allah, wallahu ghafurur rahim, wallahu ra'ufun bil ibad, inna Allah bima ta'maluna basir, da ire-iren su in ka tsaya kai nazarin su, to zaka san girman Allah, kuma zaka san Allah, kuma zaka so Allah, kuma zaka yarda da Allah. Sannan ka tuna cewa Allah shine fa mahaliccinka, mamallakinka, kai ba kuwa kai material ɗinsa ne, kai kayansa ne, wanda yana yin yadda ya ga dama da kai. Shi sa Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam yake ce mutanensa, ma lakum la tarjuna lillahi waqaran wa qad khalaqakum atwara. Sannan ka riƙa tuna cewa shi fa Allah ba a canza hukuncinsa, ba a ɗaukaka ƙararsa. To da haka duk yadda ya yi, ko ka so ko baka so, ba za ka iya canzawa ba. Sannan ka san cewa duniya ba gidan hutu ce ba. Allah da ya yi mu ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ya yi ɗan adam cikin wahala. Don haka in ka ce kai sai ka samu yadda kake so, to ka yi kuskure. Sunnan Allah ce jarabci mumini. Annabi Adam ya sha wuya a rayuwa, duk da neman matarsa da ƙasashe ƙasashe yana yawo, ina aka sauka tare aka sauka da su aljanna, amma wannan ya gabas wannan ya yamma. Annabi Nuhu kaɗai ya rage a kashe shi. Shi Annabi Ibrahim cikin wuta aka jefa shi. Annabi Ismail kwantar da shi aka yi za a yanka kamar yadda ake yanka rago. Annabi Yusuf shekaru ya yi a gidan kurkuku. An datse kan Annabi Zakariya, an yanka Annabi Yahaya, Annabi Ayyub ya yi shekaru da yawa cikin rashin lafiya. Wace irin matsala ce ka shiga a tarihi wadda baka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga cikin irin ta ba? Wahalhalun duniya su ne jagororin ni'imar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗin duniya, a tsoma shi cikin wuta alƙiyama a fito da shi, a ce ya labarin duniya, ce ina ne duniya? Duk duniya ya fi kowa jin daɗi, ya fi kowa ni'ima ta fuska arziki da lafiya da walwala da shekaru, ya samu duk abin da ake so, ya yi shekaru masu yawa kamar irin can da ake dubban shekaru. Amma tsoma shi cikin wuta a fito da shi, sai ce ya manta ma an yi duniya ne, ba yi duniya ba ai, saboda bala'in azaba alkiyama. Sannan a zo da wanda ya fi kowa shan wahalar duniya, a shigo da shi aljanna, sai a ce masa kaka me labarin duniya, ce ina ne duniya? Wahalar duk da a duniya ya manta da ita. Ya ku yan uwa musulmi, yana da kyau mu yawaita gode ma Allah ga ni'imomin da wani lokaci ba mu saurin kaiwa gare su. Akwai ƙananan ayyuka da mu ɗauke su komi ba, amma Allah yana so su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana yarda da bawa akan kawai ya ci abinci ya ji daɗi ya ƙoshi, ya ce Allah na gode maka. Ko ya ji kishirwa ya samu ruwa ya sha, ya ce Allah na gode maka. Sannan mu yawaita gaggawa da goggorewa wajen ayyukan alkhairi, wannan yana sa mu samu yarda Allah. Shi yasa lokacin da sahabbai suka yi suka yi ma annabi mubayi'a a ƙarƙashin bishiya, sai Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim Fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Ibn al-Qayyim ya ce idan kaddara marar daɗi ta sauka, abu shidda ake son mumini yayi. Na farko, tauhidi da sanin kaddara. Na biyu, sanin adalcin Ubangiji. Na uku, sanin jinkan Ubangiji. Na huɗu, sanin hikimar Ubangiji. Na biyar, sanin cewa Ubangiji ya cancanci a gode masa a kowane yanayi. Sannan na shida, kasancewa kai bawa ne na Allah da yake juya ka yadda yake so. Daga cikin matakan da ke sa a yarda da Allah shi ne a riƙa zama da malamai, ana sauraron wa'azinsu, ana sauraron karantarwarsu, suna ƙara karantar da mu Allah. Shi yasa duk lokacin da ka zauna gaban malami, imanin ka zai haɓaka. Da haka a rage firarrakin teburin mai shayi, a riƙa zauna a majalisai na ilimi inda malamai ke haskaka hasken sunna da alƙur'ani. Ya ku yan musulmi, akwai abubuwan da su ne kishe yarda da Allah, kuma yana da kyau wasan su ya tara da su. Yin fushi da Allah a zuci ko a harshe alama ce ta mutum bai yarda da Allah ba. Akwai masu marin fuska, akwai mai yaga riga, akwai mai kururuwa. Duk wannan alamomi ne na rashin yarda da Allah, kuma hatsari ne. Akwai wanda ke muna nama Allah zato, wani gani yake Allah bai masa adalci ba. Waye me Allah duk baka ga wanda zaka saukan musiba ba sai ni? Alhalin da ya bincika wannan musibar ta su sauƙi ce akan wanda Allah ya saukan wani bawa ba shi ba. Akwai jin damuwa da bakin ciki akan abin da ya kubce. Wani shi kullum sai ya tuna wani abu da ya rasa baya, sai ta jin zuciyarsa na zafi, yana cin ransa. Wani alamar rashin yarda da Allah ne.